Yanzu ku ɗauki matsalar durƙuso. Me yasa ku ga har yanzu ana ta fama da shi? Inda za ka gane cewa al'ada ce bai da alaƙa da addini. Yanzu sallama, assalamu alaikum, duk inda musulmi yake a duniya, in ka gan shi kamar sallama, za ka ga ta dace da shi. Eh, amma yanzu ka tafi Asia, ka bar Najeriya, kai ƙasashen Turai, in ka je can kaga ana irin wannan zubi wadda ake a nan? Ka ga din an haɗu sai a kife, da an haɗu sai a yi mai, sai a kife. Kaga ana yin wannan a can? Ba a yi. Saboda me? Saboda al'ada ce. Su yanzu akwai ƙabilun da har yanzu, tare da cewa wannan al'adar fa Shehu Usmanu na cikin abin da ya faɗa da ita a cikin Ihya'us Sunna, ya faɗi cewa in hina'ur ra'asi inda tahiyyatu mutlaqan haramu. Ya ce durƙusa wa mutum a wajen gaisuwa, ko yaya durƙusan yake, Shehu Usmanu ya ce haramun ne.